Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni da nake gabatar muku Maman Al'amin. Ranar ɗaurin aure. Sosai ake shirye-shirye a duka side ɗin amarya da ango, inda kuma har yanzu Mom bata je ganin lefen Maryam ba. Kuma daman Faki ya ce baya son a ɗaura hoton lefen a midiya saboda maƙiya. Zaune suke su uku a ɗaki, Maryam ta yi wani irin kyau na ban mamaki, sai sheƙi kawai take yi. Ga farinta ya sake fitowa, in ka ganta dole ka sake kallonta. Shigowar Zulu da Fakiya ne ya katse musu hirar da suke yi. Amarya ba ta laifi, Zulu ta faɗa tana zama a kan kujera. Likewise Fakiya ma gaishe da Faki. Gaishe su dai cikin ladabi saboda daman sun san ita ce twins ɗin Faki. Sannun ku da zuwa, Maryam ta faɗa tana yafa gyalenta akan dogon gashin kanta. Yauwa amarya. Fakiya ta faɗa tana gyara zamanta. Me za a kawo miki? Ta tambaya cikin ladabi irin ga surukan nan. Haba, kar ki takura wa kanki. Bata gama rufe baki ba Mom ta shigo da sallama ɗauke a bakinta. Turus ta tsaya tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Cikin mamakin abin da ya kawo su Fakiha. Ƙarasa shigowa ta yi tana yamutsa fuska haɗi da faɗin, shi yasa ba na zuwa irin waɗannan bikin. ‘Yan ƙauye duk sun cika gida, abu ko tsari babu. Kallon mamaki suke mata inda Maryam ta saki murmushi tare da basar da zancen. Tana faɗin, ƙawata, ya na ga kin rame haka kamar wacce ta yi ciwo? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ba dole na rame ba, Daddy ya bani sati ɗaya na fito da miji, in ba haka ba zai aura min ko ma waye. Kallon juna suka hau yi, kowa na ƙoƙarin danne dariyar da ya ciyo shi. Fakiya ce ta ce, to samarukan ki fa. Tsaki ta ja ta ce, ai ni na fi ƙarfin wa'innan talakawan. Ga shi kuma Faki sai juya ni yake yi kamar waina a cikin kasko. Dariya Zulu ta saki jin abin da ta faɗa, amma ta ce, yanzu ya kenan Mom? Sai da ta harare ta tukun ta ce, yaya kuwa, lallaɓa shi kawai zan yi ya aure ni a wuce wajen. Waye zai aure ki ɗin? Maryam ta faɗa cikin kishi. Waye kuwa in ba Faki ba? Ta faɗa tana hararta tare da lalubo lambar shi ta danna mai kira. Cikin sauri Maryam ta fauce wayar tare da katse kiran. Kafin Mom ta yi magana har wayar Fakiya ya ɗau ƙara. Kallon juna suka hau yi kafin Fakiya ta ɗauki wayar, ji suka yi ta ce, wow, alhamdulillah bros. Allah ya sanya alkhairi. An ɗaura. Suka ji Fakiha ta faɗa da ƙarfi cikin Hausarta mai kama da Larabci. Ai sai duka gidan ya ɗauki guɗa. Zaro idanuwa Maryam ta tare da gyara zamanta saboda ji take kamar faɗuwa za ta yi daga kan gadon. Ayyiriri, Maryam ta zamo amarya a gidan Faki. Garam ta ji wani abu ya buga a cikin kanta. Sai maimaita abin da ake faɗa take yi a cikin kwanyarta. Ganin yadda ake ta tsokanar Maryam da sunan Faki ne ya sa ta ƙwala ƙara. Tana riƙe kanta da ke barazanar rabewa. Tsit suka yi suna binta da kallon mamaki, cikin rawar murya ta ce, wane Faki ɗin? Amma ina ce ba Faki ɗina ba. Faki ɗinki dai? Ko kuma nawa? Maryam ta faɗa tana kafe ta da idanuwa. Girgiza kai Mom ta fara yi tana faɗin, calm down Momina. Wannan duk mafarki ne ba gaskiya ba. Mintsine ta da aka yi ne ya dawo da ita hankalinta. Ai kuwa ta cakume Maryam tana faɗin, kar ƙarya kike yi yarinya, ai ke ba kalar Faki ba ce saboda Faki ya fi ƙarfinki kuma da ni ya dace ba da ke ba. Ɓamɓare hannunta Mom ta yi daga jikinta tana faɗin, tun lokacin da yake bin ki kamar jela, ki so shi kika ƙi, kina faɗin ke kin fi ƙarfin shi. Shi ne sai yanzu da kika san cewar da ke ya dace, sai yanzu kika san cewar da ke ya dace. In ma mafarki kike yi ki farka saboda yanzu Faki ya miki nisa irin na sosai ɗin nan. Ya zamo nawa, nawa ni kaɗai saboda yanzu babu wata Momina a cikin zuciyar shi. Sai dai Maryam, kin gane ko? Daskarewa Mom ta cikin mamaki tana mai bin Maryam da kallon ƙasƙanci da raini. Nuna ta dai da yatsa ta ce, na san ba haka kawai kika bar shi ba, saboda na san ba yadda za a yi ya kula irin ki. Murmushin takaici dai ta ce, ayya, an faɗa miki sai irin ki za su na samun abubuwa masu kyau. Mu kuma 'ya'yan talakawa mu ƙare a yanda muke. Tir wallahi da masu irin halayenki. Ki je ma ba na son sake ganin fuskarki. Tana gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin abinta. Tana mai share hawayen fuskarta.
Zubewa Mom ta yi a ƙasa tana mai fashewa da kuka mai cin rai. Ganin ba mai rarrashinta ne ya sa ta miƙewa ita ma ta fice cikin sanyin jiki. Bayan kwanaki 2. Kwance take a kan gadon asibiti banda ruwan hawaye babu abin da take yi, sai sannu ake zuba mata. Ƙarar notification ɗin wayar da ta ji cikin sauri ta janyo wayar haɗi da dubawa. Hannu ta sa ta rufe bakinta cikin son danne kukan da ke shirin kuɓuce mata. Sanadiyyar ganin haɗaɗɗiyar dinner event ɗin su Maryam da Faki. Ga manyan mutane har da Larabawa duk sun halarci bikin. Kuka ta fashe da shi tana faɗin sun yaudare ni, yanzu ni waye zai aure ni? Na ce so wayyo Allah na, wallahi ban yafe ba. Allah zai saka min. Ba ta gama rufe baki ba ta ji Zuli da suka shigo yanzu na faɗin ke kika yaudari kanki ba su ba. Ya za a yi na yaudari kaina? Ta tambaya a hasale ba tare da ta lura da sauran waɗanda suka shigo cikin ɗakin ba. Girman kai. Zuli ta faɗa tana zama a gefen gadon Mom. Tsaki ta za ta ce ai na kai ne girman kan ne shi yasa nake yi. Murmushin takaici Zuli ta yi tana girgiza kanta haɗi da faɗin shin kin san me ake nufi da girman kai kuwa? Kin san hadisai da suka zo kan girman kai kuwa? Kin san abubuwan da suke haifar da girman kai? Kin san illolin girman kai? Kin san ƙarshen masu girman kai? Na san baki san su ba amma bari na faɗa miki. Yadda malaman akhlaq suka yi bayani shine mutum ya dinga ji a ransa cewa ya fi wani ko wasu. To idan wannan tunanin ya tsaya a zuciyar mutum kawai, wato bai bayyanar da shi ba, ilimin akhlaq ana ce ma hakan kibir. To amma idan ya bayyanar da girman kan ta hanyar wulaƙanta wanda yake ganin ya fi shi a zantukansa ko a ayyukansa, to hakan shi ake ce ma takabbur. To menene bambancin tsakanin kibir da ujub? Ujub shine jiji da kai da wata ni'ima da Allah Ta'ala ya yi ma mutum. Misali dukiya, mulki, ilimi da dai sauransu. Girman kai nau'in shi ya kasu kashi uku. Akwai girman kai ga Allah wanda shine mafi muni. Misali, irin yadda Fir'auna ya yi ta siffanta kansa a matsayin Ubangiji ko yadda Namarudu ya yi cewa shi ma yana kashewa yana rayawa. Akwai kuma girman kai ga mutane, akwai kuma girman kai ga gaskiya shine mutum ya ga gaskiya ko a faɗa masa amma ya ƙi bi. Hadisai da suka zo kan girman kai akwai hadisai masu yawa da aka rawaito daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma na Ahlul Bait kan abin da ya shafi girman kai. Ga wasu daga cikin hadisan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka shaidinku da girman kai domin Iblis girman kai ya kai shi ga ƙin yin sujjada ga Adam. An rawaito hadisai daga Imam Ali alayhi salam ya ce, ku lura da ƙarshen Iblis ya lalata ayyukansa da ya yi tsawon lokaci sakamakon girman kan da ya yi a lokaci guda. An rawaito daga Imam Sadiq ya ce, ba zai shiga aljanna ba wanda a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Haka kuma a wani hadisi da aka samo daga Imam Bakar ya ce girman kai komai ƙanƙantarsa ba zai shiga zuciyar mutum ba, face sai ya samu raguwar hankalinsa daidai gwargwado abin da ya shiga. Manzon Allah ya ce waɗanda na fi ƙi daga cikinku kuma suka fi nesa da ni ranar ƙiyama su ne masu girman kai. A wani hadisi kuma ya ce duk wanda ya kasance mai girman kai to zai haɗu da Allah yana mai fushi da shi. Da dai sauran hadisai akan hakan. Abubuwan da suke haifar da girman kai sun kasu kashi biyu. Akwai sabubba na duniya da kuma sabubba na addini. Misali sabubba na duniya da suke haifar da girman kai akwai dukiya, mulki, kyan halitta da dai sauransu. Misali kuma sabubba na addini akwai ilimi, nasaba mai daraja wato shi ɗan wane ne ko kuma jikan wane. Aikata addini misali an ce shi mai yawan ibada ne ko ba da gudunmawa a wani fage na addini. Misali mai ‘yan infaki ne. Sai dai fa a lura a nan, mujarradin mutum na da waɗannan ni'imomi ba yana nufin girman kai ga mutum ba. Abin da ake nufi shi ne ire-iren waɗannan ababe da aka ambata galibi idan zuciyar mutum ba tsarkakakkiya ba ce, to su suke sabbaba wa mutum girman kai ta hanyar jin cewa ya fi waɗanda ba su da shi ko kuma ba sa aikatawa kamar nashi. Daga cikin abubuwan da suke haifar da girman kai akwai jahilci da kuma gafala.
Wato duk mutum ya jahilci haƙiƙanin nafsi ɗinsa ko kuma ya sani amma ya gafala, to hakan zai iya sabbaba masa girman kai. Ina mamakin ɗan adam, farkonsa ɗigon maniyyi, ƙarshensa mushe, tsakiyarsa kuma yana ɗauke da najasa amma kuma yana girman kai. Daga cikin abubuwan da suke sabbaba girman kai akwai rashin tazkiyar nafsi, wato idan mutum ya yi mujahada ya tsarkake nafsinsa to zai kasance duk irin waɗannan ababe masu halakarwa daga gare su. Hakanan daga cikin illolin girman kai shine yana hana amsar gaskiya. Idan mutum ya lura da mai girman kai zai ga bai cika amsar gaskiya ba, wanda wannan kuwa ba ƙaramar asara ba ce ga rayuwar mutum. Wato ya ga gaskiya amma ya ƙi binta saboda girman kai. Daga cikin illolin girman kai yana sa mutum ya shiga wulaƙanta mutane a zuciyarsa ko zantukansa ko kuma a ayyukansa. Alhalin wanda ka wulaƙanta baka san yadda yake a wajen Allah ba. Allah ya sa mu dace. Wani irin kuka Mom ta fashe da shi da jin bayanan da Zulu ta yi. Ashe girman kai ba abin taƙama ba ne. Ashe ba komai ba ne girman kai face muguwar cutar ruhi mai hallakarwa. Wayyo Allah, Allah na tuba ka yafe min. Ta faɗa tana kwantawa a jikin Zuli, jikinta na wani irin sanyi. Ashe kanta take cuta bata sani ba. Shin kin san hanyoyin magance girman kai? Kin san fa'idojin nisantar girman kai da kuma ƙarshen masu girman kai? Ta ji muryar wanda ba za ta taɓa mantawa ba ya tambaye ta. Ɗago kanta ta suka yi ido biyu da Ustaz, cikin sauri ya kawar da kanshi daga gare ta. Saboda damar bai zata za ta ɗago ba. Cikin shaƙaƙƙiyar muryar ta ce a'a. Gyaran murya ya ce akwai hanyoyi masu yawa da malaman akhlaq suka yi bayani yadda mutum zai yi ya tsarkaka daga girman kai. Ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi shine mutum ya fahimci cewa kibir wata siffa ce wadda take nesan, wato kamar yadda ya zo cewa walahul kibriya'u, saboda haka wannan wata siffa ce wanda ba ta cancanta ga kowa ba face ga Allah Ta'ala. Daga cikin waɗannan hanyoyi na magance girman kai shine mutum ya yi tunani akan cewa dukkan abin da yake tunƙaho da shi wanda har ya kai shi yana girman kai ga wani ko wasu da abin, to Allah ne fa ya ba shi. In ya so zai iya ƙwacewa, saboda haka idan Allah Ta'ala ya maka wata ni'ima, abin da ya hau kan mutum shine ya gode ma Allah ya kuma kasance mai tawali'u. Daga cikin waɗannan hanyoyi shine mutum ya yi dubi da kuma tunani kan hanyoyi da hadisai da suke da kuma bayanin mummunan sakamako na mai girman kai da kuma waɗanda suke nuna yabo da sakamako mai kyau na mai tawali'u. Hakanan kuma irin waɗannan zunubai su suke hana mutum samun istiƙama a tafarki na Allah Ta'ala. Ka ga da yana tafarkin Allah amma yanzu ya bar shi, saboda haka yana da muhimmanci mutum ya yi mujahada domin ya samu tsarkaka daga waɗannan munanan siffofi. Wato kada ya bari mutuwa ta zo masa alhalin yana tare da waɗannan munanan ɗabi'u, domin in ya tafi da su lahira to za su zame masa matsala babba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsarkake mu da tsarkakewarsa ya kuma sa mu cikin tsarkakan bayinsa. Amin suka sake faɗa a tare inda Mom ta dinga sauke ajiyar zuciya akai-akai. Gyaran murya Maryam ta cikin sanyin murya ta ce ƙawata ki yafe min amma ki sani ba wai don na ɓata miki rai na aure shi ba. Na aure shi ne saboda son da nake mishi. Ɗago kai Mom ta yar za ta harare ta sai kuma ta kawar da kanta tana mai gyaɗa kai alamar ba damuwa. Murmushi Zulu ta saboda sarai ta ga abin da Mom ta yi amma ta bar hakan a matsayin ɗabi'a. Ma'ana yadda ta saba yi, kun ga kuwa ba a lokaci ɗaya abin zai bar ta ba. To Allah ya ƙara ƙarfin jiki, Ustaz ya faɗa tare da ajiye ledar hannun shi. Sannan suka yi musabaha da mazajen wajen ya fice. Hannun shi na cikin na Ra'is. Da ido suka bi bayan su kafin kowa ya yi jugum ana tunanin abin duniya. Matsowa ya kusa da Zulu tare da ɗan zungurinta da hannun shi. Maƙe kafaɗarta ta yi tana turo baki alamar ba za ta juyo ba. Murmushi ya saki kafin ya ɗan tsuguna daidai kunnenta ya ce, "Haba ustaziyata kuma malamata." Murmushi dai saboda yadda ya yi maganar tana da Ta ɗan kawar da kanta cikin turo ƙaramin bakinta, miƙewa yana shafa lallausan sumar kanshi. Duk abin da suke yi idanun Mom na kansu. Ajiyar zuciya ta sauke tana maimaita kalmar istighfari a cikin zuciyarta. Maryam ce ta ce, "To mun tafi ƙawata, Allah ya ƙara ƙarfin jiki." Amin, ta faɗa cikin sanyin murya tana danne hawayenta. Fita suka yi inda ya rage sauran Zuli, Murad, Mom da kuma 'yan gidansu. "To mu ma mun tafi, Allah ya ƙara ƙarfin jiki." Ya faɗa yana miƙar da Zulu wacce sai zumburo baki take yi. Suna fita daga ward ɗin ta fauce hannunta tare da cikawa bujanta iska. Cike da damuwa ya bi bayanta ganin yadda ta ɗauki zafi a lokaci guda. Buɗe mata gaban mota ta yi, ta shiga, ko kallon shi ba ta yi ba. Ta koma owner's corner ɗin motar, wato gidan baya, ta zauna tare da slamming ƙofa. Ɗayan ɓangaren ya koma ya buɗe bayan motar tare da zama a gefenta. Matsawa ta ganin yadda ya matso ta kamar zai shige mata jiki. Gani kawai ta yi ya ɗaura kanshi a kan cinyarta, cikin rawar murya ya ce, "Zuli na, yanzu akan abin da na faɗa ɗazun kike fushi da ni?" Hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba. Jin muryar shi kamar na mai shirin yin kuka. Hannu ta sa a saman kanshi tana shafa sumar shi, "Ba kai ba ne," ta faɗa cikin shagwaɓa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.